Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a gaban wani ɗaya daga cikin tauraro a cikin shirinmu da muka saba kawo muku na Kowa Ya Iya Allonsa. Yau muna tare da wani hamshaki kuma babban mutum jigo a nan jihar Kano, wanda za ku ji wane ne shi daga bakinsa. Ku kasance tare da ni Umar Isa Alfaruk a cikin wannan shiri, saboda haka ku biyo mu. Ranka ya daɗe, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatu.
To masha Allah, mu ne maka barka da kasancewa tare da tashar New Africa TV.
To alhamdulillah, masha Allah, barkanku dai.
To masha Allah, al'adar wannan shiri shine farko a tauraron duk da muka ci karo da shi zai faɗa mana sunansa domin masu kallo su san da wa suke tare.
Alhamdulillah, ni sunana Alhaji Umar Sale Abdullahi Mai Gwanjo. Alhaji Umar Sale Mai Gwanjo wanda ake kirana da Alpen, Umar Alpen.
Masha Allah.
Na'am.
To a ranka ya daɗe, jin sunan Alpen watakila zai zamanto kusan shine mashahuri da mutane suka san ka da shi.
Gaskiya ne.
Kuma Hausa sukan ce ko da girgiza ko da gwaji tabbas sabara ta fi ƙarfin magarya.
Alhamdulillah. Gaskiya ne.
Ranka ya daɗe, an sha gwagwarmaya.
Alhamdulillah, an sha gwagwarmaya.
Menene tarihin wannan kamfani na Alpen?
So, Alhamdulillah, tarihin kamfani Alpen ina da yawa.
Ko zuwa yanzu.
Da abin da aka ce an soma shi aƙalla watan shekara 20 ko 22. So tarihin yana da yawa. Sannan kuma ka yi magana da ka ce tarihin Alpen kuma ka ce tarihin kamfani.
Gaskiya ne.
To shi sunan Alpen ɗin zan baka tarihi ko kuma shi harkokin kasuwancin namu zan baka tarihinsa?
Gaskiya ne. To ya ga tunda ai kasuwanci shi ya haifi Alpen ɗin.
Gaskiya ne, gaskiya
To ina ga a fara da ainihin shi kasuwanci har da aka cimma nasarar kafa kamfanin.
To alhamdulillah, sunana Alhaji Umar Sale Abdullahi Mai Gwanjo, an haife ni a shekara ta 8 ga watan 7, shekara ta 1979, 1979, sannan a cikin unguwar Dausayi da ke ƙwaryen birnin jihar Kano a Najeriya. Sannan iyayena sun saka ni a cikin makarantar firamare, wanda na shiga makarantar firamare ta Jakar Special Primary School a shekara ta 1885. Bayan nan na gama makaranta ta firamare a shekara ta 1992, 1992, inda na shiga makarantar secondary GSS Gwammaja 2, kuma a nan na je na gama karatuna na kammala secondary shekara ta 1998. So alhamdulillahi, mahaifina ɗan kasuwa ne. Daga jin an ce Alhaji Umar Sale Mai Gwanjo, kana jin an ce Mai Gwanjo, ka san mahaifina ba fatake ne, masha Allah, alhamdulillahi, kuma ɗan kasuwa ne. So alhamdulillahi, ina godiya gare shi da iyayena a bisa tarbiyya da suka bani da nuna min wannan harkoki na kasuwanci, wanda tun ina yaro yawanci makaranta ba ma zuwa ranar Asabar da Lahadi sai ta Islamiyya. In mun taso dai ko kaka aka yi hutu, mahaifina yana ɗora ni a gaban babur ya tafi da ni kasuwa. So yana tafiya da ni kasuwa, ina ganin abin da ake yi, kuma yana nuna min yi kaza bar kaza, yi kaza bar kaza, har Allah subhanahu wa ta'ala ya sa na gama firamare, na gama sakandare, na yi wayo tun ana zuwa da ni. Ya zamto in na taso daga makaranta, in ba wani aiki nake da shi a gida na iyaye ba, na gida ko Islamiyya, so ina tafiya kasuwa wajensa in karɓo cefane in dawo. Totally dai gaskiya ni ban yi wata rayuwa ta zama a gida ba. Eh, totally ban yi wata rayuwa ta zama a gida ba gaskiya.
Ma'ana kenan ko da aka tashi tun yarinta har lokacin da aka cimma nasara cikin gwagwarmaya ake da neman
Eh, alhamdulillah, a cikin gwagwarmaya ake. Mahaifina yana zaune a kasuwar Hajj Camp. Sannan makaranta ta da ne ta Gwammaja 2, idan na tafi makaranta tun daga cikin gari nan Dausayi gyaran ya nake tafiya makaranta Gwammaja. So ana tashin mu ƙarfe 1:30, daga nan nake tafiya kasuwa. Da kasuwa kuma zan to ƙarfe 4 na yamma, 4 da an yi la'asar zan to kuma zo in shiga makarantar Islamiyya wacce zan muke karantun addini. To ba wani lokaci in ba dare ne yayi ba gaskiya.
Gaskiya ne.
Masha Allah, ranka ya daɗe, har aka zo cikin wannan gwagwarmaya aka cimma nasara. An yi kai lokacin da shi mai mahaifin naku, Allah ya ƙara masa lafiya, kuma ya rasu, Allah ya ji kansa.
Yana nan, alhamdulillah, yana nan da yanzu yana shekara 92.
Allahu akbar, to Allah ya ƙara tsawon rai da kuma
Amin ya rabbi, amin ya rabbi, amin.
To an yi lokacin da shi ne ya ce ka kai
manzali. Ga hotonsa can.
Masha Allah, ya ce bari to yanzu tun da ka kai manzali a keɓance maka wani burtali daban ka yi ci gashin kanka, ko kuma a'a dai tari da kake da haƙuri ya sa ka tara abin da ka ga lokaci ya bari ka ja daga?
Tun da nake a rayuwata ba wanda ya taɓa bani jari na naira 1 ce in tafi in je in juya. Duk wannan matsayin da ka ga ina kai, kuma ta wannan ginin da ka gani da building da office ɗin nan nawa ne. Mahaifina alhamdulillah ya koya min kasuwanci, kuma na samu cikakkiyar tarbiyya. Domin ba zan manta ba lokacin da na kai munzalin da na gama makaranta kuma ina buƙatar jari, duk abin da ake yi wa ‘ya'ya alhamdulillah iyayenmu sun mana. Kuma ko yanzu a yanzu kaga suturar da nake kai, idan na je wajen mahaifina da neman alfarma ya taimakan, zai taimaka. So amma domin na tsaya da ƙafata bai ɗauki jari ya bani ba. Lokacin da nake kasuwanci ina ganin abin da ike yi, aka wayi gari sai na ce masa to ina son zan sa tebur, farkon tarihin Alfen kenan, a gaban kantinka. Sai ce to ba komai ka saka. Sai na ce to ina buƙata i zamto a ɗan bani ɗan abin da zan saka. Sai ya ce a'a, na ɗan abin da kake tarawa, saboda haka ka tafi wajen yayanka Alhaji Abubakar, shi yana Ƙofar Wambai ɗan Gwancu.
Allahu akbar.
So amma ashe wannan tafiyar da na yi zai zamto ta kasance mai albarka, saboda shi amfanin rayuwa bin umarnin iyaye.
Ƙwarai da gaske.
Allah ya sani ban yi tunanin iyayena, mahaifina ina da kuɗi ko kasuwa, inda muna harkoki. Saboda haka ya ce wani kasuwanci kake buƙata kai? Na ce ina buƙatar wannan kasuwancin shi zan yi, amma ba ni da jari. Sai ce ai shi ba zan manta ba, kullum yana faɗa I haka sai i taɓa min ƙafarsa haka, sai i buga ta, ce kaga wannan ƙafar tawa?
Allahu akbar.
To mu agalawa ne, har birnin Ikko ta taka a ƙasa.
La hawla wala quwwata illa
Tun daga Kano mahaifina ya je birnin Ikko a ƙasa domin kasuwanci.
Billah.
So gaskiya nan magana da ya ta encourage ɗina, ta ƙara min ƙarfin gwiwa. Sai ce ni zan ai ba sai an ɗau jari. Na ce insha Allah za a samu ai a ɗan kwaima. Ce to ba komai, Allah ya albarka. Sai na to Ƙofar Wambai. Na zo Ƙofar Wambai na samu Alhaji Abubakar, na ce ina son ka bani jari. So abin da ya sa gaskiya a lokacin kusan yayyena suna tarairaya ta, saboda shekara 2 in gama makaranta mahaifiyata ta rasu, kuma ni ne ƙarami a ɗakin a wajensu.
Allahu akbar.
So da wahala in je da wani abu wanda ba su kalle ni ba. Sai ce to in zo kasuwa gobe. Na fito kasuwa, su ƙarfe 6 na safe suke fitowa, 7, amma ni ban fito ba sai 10. Na sa hula, na sa riga, ga ƙanin Alhaji ya zo. Yaran kanti ma wasu suna ɗan gaishe ni, ina barkan ku dai, ina gajiya, eh ni ai ƙanin mai gida ne. Sai can Alhaji ya zo ya ce albarka zuwa, ina gajiya, ce ka fito, eh kaza, ce to ina zuwa. Zo aka ɗauko kaya akai kaza, sai aka fasa dila a Ƙofar Wambai yan Gwanjo. Na ɗauka ni wallahi kuɗi za a ɗauka a bani in koma kyan.
Allahu akbar.
Wallahi ba zan manta ba, sai ya ɗauko kaya. Sai ya ce to abin da zan maka ga kaya ka zaga tallan ci kamar ya in zaga talla. So Alhaji Abubakar haka ya bani kaya. Sai dai gaskiya mun wani taimako guda ɗaya, idan ana sai da wannan 1,000, zai ce mun gashi 850, ka je an siya 1,000 da naira 50, so wannan ɗari ba taka ci. So haka i dinga koya mun, kuma gaskiya ban yi girman kai ba. Kuma na dawo muka zauna da yaransa, kuma har yanzu yana Ƙofar Wambai. So a lokacin ina yi aƙalla ne wata 6 ko wata 8. So an gama samun abin da nake samu, to shine fa na dawo kuma kasuwa Hajj Camp. So kusan daga nan Alfen ta fara.
Allahu akbar.
Dan abin da A shekara ta 1999, shekarar da nake jin Sani Abacha ya rasu.
Shekara kenan? 1998
98 zuwa 99 na dawo. Amma gaskiya na shiga wannan Ƙofar Wambai, 996 zuwa 96. So amma fa ina zuwa kasuwa tun 1985. Ina zuwa kasuwa, sannan kuma ina tattalin abin da nake da shi. So gaskiya ni tun a lokacin har zuwa yanzu ban yi abokanai barkatai ba.
Gaskiya ne.
Ban yi abokanai barkatai ba, Allah ya sani.
Gaskiya ne.
Dan yana na ɗaya ni daga abin da kullum nake gode wa mahaifiyata kuma nake mata addu'a a gare ta. Gaskiya ta kula da ni kamar inda ake kula da 'ya mace.
Allahu akbar. Wurin
Yawwa, ina shige da fice, ina za ka, me kake kaza, da shiga abin da babu ruwanka, da kwaba da abubuwa. Ni gaskiya an yi min wa'annan abubuwan, kuma har yanzu wa'annan abubuwan gaskiya su nake ɗauka kuma nake gudanar da rayuwata successfully. Ba na samun matsala, alhamdulillah. So daga nan na zo na kawo tebur, na so ma siyo turare, in ɗauko bagaruwa, in ɗauko dabino, in ɗauko zanzan. Har Allah ya sa wannan mu'amala albarka, because dama ina da experience a kanta. Ina da experience a kanta, na batta na tafi Ƙofar Wambai domin na samu jari. Kuma na dawo, kaga ɗorawa kawai zan yi.
Kanta ƙwarai da gaske.
So alhamdulillahi, da na ɗora ina yi, ina yi, har a shekara ta 2000 na ce to ai wa'annan kayan tunda daga Saudiya ake siyo su, saboda ba inda zaka samu bagaruwa sai Maka, ba inda zaka samu zanzan sai Maka, ba inda zaka samu dabino sai Maka, ba inda zaka samu ajuwa da ud mai kyau sai Maka. Sai in ce to zan soma zuwa. Ba zan manta ba, zo na samu Alhaji, na ce to zan soma zuwa Saudiya in siyo kaya. Ce za ka soma zuwa Saudiya ka siyo kaya? Ce Ya ce to ina jari?
Allahu akbar.
Na ce alhamdulillah ga jari ina da shi. Ya ce naka ne? Ya ce naka ne. Wallahi ba zan manta ba, ya ce na canjo su in dala. Ya ce to ba ni ne musu addu'a.
Allah.
Ya ce ba kuɗin kowa? Ya ce ba kuɗin kowa. Ya ce to yi musu addu'a. Na juya zan tafi, ya kira ni, ya ce to zan gaya ma wasu maganganu guda uku. Kuma alhamdulillah ko 'ya'yana yanzu ina gaya musu, yarana ina gaya musu. Na ce to menene? Ya ce duk inda za ka shiga ka riƙe gaskiya da amana.
Allahu akbar.
Ka riƙe gaskiya da amana.
Gaskiya.
Kuma kada ka yi wasa da addininka. Sannan ka yi haƙuri. In ka yi haƙuri za ka samu nasarar da duk ake buƙata. Kada ka cuci mutum a kowace harka ta kasuwanci, ballantana wani ya cutar da kai. So alhamdulillah nan yi nasiha har aka zo aka soma kasuwanci, kuma Allah ya sa mu'amala albarka. Na je Saudiya. So ba zan manta ba, to a nan na zo point wanda zan gaya maka tarihin sunan Alpen. So a shekarar da na je Saudiya, akwai shi abokina Tijjani, ɗan Ƙofar Wambai ne. Sai muka je kantin wani Balarabe muke siyayya. Sai yake cewa, sai muke ta hira 2000, ai 2000 ya an yi kaza, an yi kaza. Sai Balarabe kawai sai ya tsaya yake kallon, sai ya ce kuna ta magana ya sauyi kalam gir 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 gir, what you say? Sai na ce masa inta ma arifal Alpen, do you know Alpen? 2000, 2000 ya ce ishiru. Sai ce ya ani Alpen, Alpen here, it means kaga Alpen da Turanci. Sai ya ce min anta Alpen? Sai na shiru. Su da Allah ya je sa sunan albarka, sai Tijjani sai ya ce ce ne eh. Sai na ce a yes. Sai ya ce yes aiwa. Ya ce anta Alfen? Sai na ce ana Alfen. Ce anta Alfen? Sai na ce ana Alfen. To da muka to da shi sai ta dariya. To duk lokacin da muka je kantin wajensa sai ya ce Alfen.
Sai kira ka da suna.
Da Alfen. So don tashi zan to gida, kayan da ake rubutawa tun da na 'yan kasuwa ne, clearance agents, sai na sa Alfen, Umar Alfen.
Shikenan.
So alhamdulillahi kasuwa tana tafiya, ana tafiya, 2001 2 har na zo na yi signage, sai na sa Alfen. So akwai tunda duk mutumin da yake nema in zuwa wani matsayi, Allah zai dinga kawo hanya.
Kwarai da gaske.
So akwai wani barista da yake zuwa kyan barista Saji dan Daneji ne. Sai ce so ya kamata tunda Allah ya wa sunan nan albarka, kai maza ka je kai rijista ta business. Ni ina kasuwa, wannan rijista zan yi. Sai ce ka tafi da zamani.
Gaskiya ne.
So shine na je ne rijista ta Alpen. Bayan.
Ne rijista ta Alfen, ina ɗan siyo kaya, mu shiga Sabon Gari mu siyo kaya, mu tafi kasuwar Kurmi, haka turaruka na gida waɗanda ake yi mu kawo. Har Allah ya sa wa waje albarka, har ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, har in ɗauko ma magana daga 2000 aka to magana 2005, 7, 8, 9, kaga shekara 10.
Shekara 10.
Shekara 10 tafiya tana tafiya. To alhamdulillahi, in ka shiga kantina kamar inda yanzu kake ganin sa, dole za ka zo da tunani.
Gaskiya ne.
So akwai shekarar da na je aikin haji. Allah ya sani, daga sannan na soma tunani.
Allahu Akbar.
Na soma tunanin wai mu 'yan Najeriya mu kaɗai ne idan muka je Saudiya muka zo wajen awo muke ɗauro kaya? Ni tunanin da ya soma zuwa mun kenan. So ya za a yi mu daina siyo kaya daga Saudiya?
Ma'ana abin da ake zuwa nema ya zamanto akwai shi gida kenan.
Akwai shi a gida. Tunda za ka ga ɗan America, London, Dubai, ina ne, in ya zo daga shi sai yar jakarsa sai zanza.
Ibada ta kawo shi kuma yayi zai
Ibada ta kawo zai kuma. Amma mu a ta riƙi da abin nan, sun ce ina da tunani a nan. Su gaskiya duk abin da nake da tunani akai, ni ina tafiya research akai. Kuma ba lokaci ɗaya nake ba, na zo na yi ta tunani, na yi ta tunani, na yi ta tunani. So sai na soma ma shiga cewa Saudiya ma me da me suke samarwa.
Wanda har yake birge mutanen mu in sun je suke yi kayansa.
To in kana da target ka saka, to za ka yi achieving.
Ƙwarai da gaske, kuma yana son tsari.
Kuma yana son tsari.
Hakika.
To tunda na shiga wannan tsarin, da na kama bincike a Saudiya, sai na ga Saudiya fa ba su da komai sai abu uku. Suna da zanzan, suna da dabino, suna da oud, turare mai kyau.
Turare.
To bagaruwa ma ashe ba tasu bace, ta Turkiya ce.
Ake shigo da ita.
Ake shigo da ita. Sun ce to abubuwan da ake shigo musu da shi, shi kansa ya yake. To mu daga nan Najeriya mai muke kai musu? Sai ne tunanin cewa muna kai musu goro, muna kai musu kuka, muna kai musu zuma, muna kai musu kaza, muna kai musu zuma. Yan ƙasan ne suke ci? Sai shi ma na tafi bincike.
Dole.
Sai na ga a to ai su kuma wasu alhazai ne waɗanda in sun zo daga wasu ƙasashe su ma suke siyan wannan kuka, suke siyan goro, suke siyan kaza, suke siyan kaza.
Bayan an kai shi daga nan.
To sai na gane cewa ashe komai kai musu ake, baƙi ne suke siya. Sun ce to insha Allah zan yi achieving target ɗina.
Da an kamo bakin zaren.
Tun da na kamo bakin zaren.
Hakika.
To sai na soma tunani na farko akan bagaruwa. To idan ya za in samu bagaruwa, ya za in samu dabino, ya za in samu zanzan? Sannan idan na samu, ya zan yi in sai da su? Kantina na alhamdulillah suna tafiya, saboda Hajj Camp duk wanda ije Saudiya idan ya siyo wannan, so in ya kare Hajj Camp zai zo isiya.
Allahu Akbar.
So Allah subhanahu wataala, alhamdulillah, masha Allah, la quwwata illa billah, Allah da ikonsa sai ya kawo min wani tunani. Sun ce to ai duk mutanen da suke zuwa aikin haji, a cikin 100%, kaso 100, kaso 75 masu arziki ne.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka a cikin kaso 75, kaso 75, kaso 55 supermarket suke tafiya sai kaya.
Ƙwarai da gaske.
So ni kuma ina da experience ɗina na shekara 20, wanda duk mutumin da ya je aikin haji in ya zo wannan zai zo isa ya neme shi a Hajj Camp. So in ya same shi a Hajj Camp, so bai samu ba, in ya je supermarket zai gan shi.
Ƙwarai da gaske.
So ya za in samar da shi a supermarket? Alhamdulillahi, akwai shi manaja na na yanzu, Kabiru Abba, abokina ne. Je na same shi na ce masa to na zo da wani tunani, akwai kayayyaki da ake sayarwa a Saudiya, muna so za mu so mu kawo su, amma supermarket nake so za mu kasa shi.
Ma'ana za a zo da
Hirar ta mu tana da yawa. Ka so samun wani abu ne wanda ike damuna, wanda matasan mu suka kasa.
Ƙwarai da gaske. Hakika.
Shi yasa na ɗauko ma tarihi, yana damuna abun a cikin zuciyata.
Subhanallah.
Ya ce to ya za a yi? Ce to alhamdulillahi, akwai Alhaji Ibrahim Mijin Yawa, wanda shine ciyaman na Sahasto, kuma gaskiya shi ne ke looking, shine role model ɗina har gobe.
Allah sarki.
Allah ya sani, saboda tsarinsa da komai. Je na samu Alhaji na ce to na zo da wani tunani. Ce Alhaji, akwai room freshener, akwai dabino, akwai bagaruwa, akwai lalle na zane Da ake siyarwa a Saudiya rani, ni na so ma kawo shi Najeriya.
Allahu akbar.
Sai ce lallan shi kuma zana shi ake a hannu. Na ce, "Alhaji, zana shi ake, da ka zana tub zai yi." Ce na maka ne? Ya ce na maka ne. Ya ce to yanzu in an kasa za a siya? Na ce, "Alhaji, za a siya, saboda ina da experience, customer suna zuwa kasuwa su nema, wanda kuma suke zuwa kasuwa kaso 50 zuwa 100 suna zuwa supermarket." Ce to in ban siya ba za ka kwashe? Ya ce za ka kwashe. Na zo Sa'ad Mandawari, tun ba a buɗe Zoo Road ba, ba a buɗe Jigawa ba, ba a buɗe Abuja ba. Haka na zo, har yanzu ina da kwafi na wannan invoice ɗin wanda na so mai masa.
Allahu akbar.
Shekara 14 yau ko 15. Ina da kwafi ɗin.
Allahu akbar.
Ina da kwafi ɗin har yanzu, so na ajiye shi tarihi. Haka na zo na rubuta invoice, na rubuta invoice, muka je muka kai aka kasa. Ana kasa kasi, Alhaji ga aka ce ai Umar kaya ƙare. Saboda wa'annan mutanen da suke zuwa Hajj Camp kuma su suke zuwa aikin haji siyo dabino da zanzan, su kaso 50 cikin 100 su suke zuwa kuma supermarket.
Suna neman.
Suna neman ka. Suka ga ka ai sa ta samar da room freshener. Example kamar wannan. Kaga da koma ita domin ka ganta. Kaga wannan room freshener ce. Ai sa ta samar da ita. Kaga yanzu kamar wannan, kaga dabino ne. Kaga wannan ɓaure ne.
Ɓaure ne aka inganta.
Ɓaure ne. Wannan dabino ne na Maka, shi yasa ce Saudiya su suke samar da shi. Yanzu ka kamar wannan, kaga niƙaƙƙen dabino ne.
An cire 'ya'yan duka.
To an cire 'ya'yan. Kaga ba inda za ka samu wannan sai a Maka.
Gaskiya ne.
To shi kuma wanda ije Maka isiyo wannan dabinan, ka gan shi, zaka ga iyayenmu suna rabawa. So in ya zo Hajj Camp zai nema, sannan kuma idan ya tafi supermarket zai gan shi.
Ƙwarai da
Suka ka zo da wani tunani wanda in Allah ya sa business albarka za a samu ci gaba.
Ƙwarai da gaske.
So da an sa abu sai kaya ya ƙare, da an sa abu sai kaya ya ƙare, da an sa abu sai kaya ya ƙare.
In ji Allah.
Ji Allah.
Allahu akbar.
Zalika fadlullahi yuti man yasha wallahu zu fadlil azim. Ita fadl Allah tana da yawa.
Hakika.
Ta inda ya ga dama yi, sai ya ɗauko abun tun daga bigire sai ya kai shi, kuma sanin ƙarshen sa sai Allah. In yayi mu'amala za ta ci gaba, sai ya dinga buɗe tunanin.
Ƙwarai da gaske.
So daga sannan sai aka so maka supermarket. Su kuma 'yan kasuwa da suka gani wani ina mu'amala, wani ina mu'amala, sai suka sake zuwa. Su ma suka dinga tafiya Saudiya da bai suna so kayan nan suna kai supermarket.
Allahu akbar.
Su daga sannan sai na kuma canja tunani. Sai ce to tunda ana kaiwa supermarket, sai na tunani duk ranar da competitors ɗina suka fi ni ƙarfi, ni shi kenan, to ya za a yi ne supermarket?
Gaskiya ne.
Shi ma sai na shekara 3 ina tunanin.
Hasbunallahu wa ni'mal.
Na soma tunanin ina ma zan je na yi. Daga nan in na yi, shin talaka zai iya zuwa, mai kuɗi zai iya zuwa, kaya nawa yake buƙatarsa? Daga sannan har na soma tunanin nan Gwarzo Road. Na zo sai da aka shekara ana neman fili, aka zo aka shekara 2 ana aiki, gashi dai ka shiga ka gani.
Na gani ƙwarai da gaske.
So kuma alhamdulillah tafiya tana tafiya tana tafiya, saboda labarin ina da yawa. Har kuma aka zo shi kansa matsayin da muke ciki a yanzu a Najeriya.
Haka.
Ƙasanmu ta ɗauko ci gaba.
Hakika.
Dole na kuma zuwa shi ma na duba, na ga cewa Allah ya kawo mana gwamnati mai albarka wata ke buƙatar ci gaba. Ci gaba kuma baya faruwa sai da al'umma. Ko wani wanda yake bashi da kokwabo in ya zo na ce gwamnati tana buƙatar ta samar da ci gaba, bai taimaka gwamnati ba, ba za a samu ci gaba ba.
Yana da wahala.
Shi yasa aka ce wannan gwamnati aka ce change begin with you, with me. Ni na canza, kai ka canza. Wanda yake zama bashi da komai ya canza.
Kowa ya canza.
Kowa ya canza, to za a samu ci gaba.
Manufarsa.
To tunda sai muka ga cewa gwamnatin nan ta zo tana buƙata a samu ci gaba, ya zami shi ma ka na sake dawowa na duba na ga me gwamnati take so domin ka zauna lafiya.
Hakika.
Na zuba na ga to me muke samarwa, me a cikin gida. To haka muka kuma rage wasu turaruka da muke importing ɗinsu mu shigo da su, kuma muka kuma kawo na cikin gida. Shi ma dabinan da a ƙasa ne da na nuna ma, muka ga cewa ai mu ma ƙasan mu tana samarwa.
Gaskiya ne.
Shi ma muka zo muka soma tunanin mu samar da shi. So sannan kuma dole za mu yi tunani, Najeriya tana da Zamzam? Ba ta da shi.
Ba su da shi.
Kuma ƙasa tana buƙata.
Gaskiya ne.
Najeriya tana da oud mai kyau? Ba ta da shi. Ƙasa tana buƙata.
Gaskiya ne.
Najeriya tana da bagaruwa?
Babu.
Ƙasa tana buƙata. Najeriya tana da dabino?
Babu.
Tana to ba ta da shi. To a cikin tafiya ta, me zan yi in taimaka wa gwamnati?
Da al'umma su ne gwamnati.
Su ne al'umma gwamnati.
Ƙwarai da gaske.
So sai na tunanin cewa, ah, to a business ina ko an ce kowa ya rufe, idan na je na zo na ko shugaban kasa ne na ce na zo da kaza kaza, zai saurare ni. Sai na yi wa kaina amsa da tambaya. Sai ce, to me hujjata? Sai ce gwamnati ba ta son idan an je aikin haji ko umara a siyo tsaraba. Sannan kuma aikin haji da umara ba zai kare ba har ila yawmal kiyama, sai dai in duniya ce ta kare.
Ƙwarai da gaske. Wannan haka.
So business ina idan na ɗauko, insha Allah zai yi growing har wannan lokacin. So da haka, tunda gwamnati ba ta so ta samar da wannan abun, ni bari in samar da abun da wanda zai je Saudiya in ya je isiyo, in ya zo Najeriya ya same shi. For example, sai na baka tunani akan wannan dabina. Duk wanda isan wannan dabinan, riyal 10 zai siye shi ko riyal 8 a Saudi Arabia. Ni kuma a nan sai na zo sai na saka shi ₦700.
Kaga da rahusa.
Sama da maka. To me tunanin 'yan kasuwar da alhazai suke zuwa su siya a gunsu, masu kantuna na Maka da na Madina, su wa'annan mutanen su ma kamfani suke zuwa su siyo.
Ƙwarai da gaske.
To ni ma ɗan Najeriya zan iya tafiya wannan kamfani in so, tunda wa'annan Larabawan na Saudiya ba fa su ba ne na Maka da Madina suke zuwa siyo wa'annan kayan, bungale ne da 'yan kasuwa.
Ƙwarai da gaske.
To in dai bungali zai iya zuwa ya kama kanti mai tsada isiyo i kawo, to ni ma zan iya zuwa in siyo in kawo.
Ƙwarai da gaske.
To amma kuma dole in kuma dawowa gida, shin ƙasata ta yadda in kawo shi?
A matakin farko.
A matakin farko.
Ƙwarai da gaske.
An yadda ka kawo, tun da abin da aka ce continuously ne za ka ɗora shi ne, ‘ya'yanka su taso ka gina abu, to ka tabbatar da wannan abun da ka gina na gaskiya ne.
Dole sai an yi nazari.
Sai kai nazari mai zurfi. Dole ne tunani na ga cewa a da ƙasata tana buƙatar in kawo.
Gaskiya ne.
Mai kyau ne, yana da NAFDAC registration, ai NAFDAC zan ci. Ka samu kastan ka ce za ka kawo wani, an yadda ka kawo kaza, wannan ba mu yadda ka kawo ba, contraband ne, wannan kuma yadda ka kawo dutable ne, za a yi kaza, za a yi kaza. So in ka bi wannan sai ka zauna lafiya.
Ana bin doka da ka'ida.
Bin doka da ka'ida duk yayin da kawo wani matsayi ko kana ƙasa. So haka muka zo, shi ma muka zo muka canza, izamto muna tafiya da harkokin kasuwancin mu successfully. So a taƙaice dai ya kamata in tsaya a nan kada.
Ai ranka daɗe, bayanan ne suna da muhimmanci.
Suna da muhimmanci,
Saboda za ka ga kamar yadda kai magana ita wato ainihin gwamnati cewa dole sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe da ita.
Gaskiya ne.
Kenan 'yan kasuwa da za ka ga suna sukar gwamnati. To kenan za a iya saka su a tsarin sahun 'yan kasuwar da ba sa son cimma muradun gwamnati, cimma muradun zaman da zama lafiya, ko kuma a'a, ƙa'ida da doka ce ba sa son bi?
Ka san, bari in baka wani abu. Wani nake jin ka sani, wani abun baka sani ba. Shi duk tunani a duniya, duk tunani da ka sani a duniya, kowa ina da tunani. 'Yan kasuwa muna da tunani, me muke buƙata gwamnati ta mana wanda babu son zuciya a cikinsa?
Ƙwarai da gaske.
Gwamnati mai take buƙatar 'yan kasuwa su yi mata wanda babu son zuciya a cikinta?
Ƙwarai da gaske.
Shine na farko maganan nan da na ɗauko na gaya maka, mahaifina ya gaya mun gaskiya da amana. Gaskiya da amana, ko shugaban ƙasa ka kai, wasu 'yan siyasa ko gwamnati sai ya ce ina shugaban ƙasa don na taɓa dukiyar talakawa Allah ma ba zai tambaya ba. Haka ba ne. Wannan gaskiya da amanan akwai ta tun kana yaro, so za ta kai ka wannan matsayin da kake buƙata. Shin idan na duba na ga cewa idan na kawo wannan dabinan zan cutar da gwamnati, zan cutar da ƙasata? In zan cutar da shi, gwamnatin ƙasata ba za ta bani dama in siyo ba.
Ko da halak ne.
Ko da halak ne kasuwancin. So tunani. Sannan mu 'yan Kano, alhamdulillahi, kamar shi wannan da ya zo shugaban ku ya ce daga Sudan iki ya zo ya ga Kano. Mu Kano, magana ta gaskiya, duk wanda ya san mutumin Kano kusan ga da kasuwanci muka yi. Na baka tarihin mahaifina.
Gaskiya ne, wannan sane ne.
Tun zamanin da, tun zamanin Sarki Abdullahi. Ka in na baka ɗan ƙaramin tarihi, yaƙi ma da aka yi Katsina da Kano, menene tarihin? Akan kasuwanci ne.
Kasuwanci.
Ya zame mu ƙwace kasuwancinsu idawo nan? Eh.
Gaskiya ne.
Kuma a haka Kano ta kafu, kuma a haka ta yi nasara.
Ƙwarai da gaske.
To alhamdulillahi, abubuwan da yake sa a samu nasara.
To ranka ya daɗe, abun da yawa wai mutuwa ta shigo kasuwa.
Na'am.
A yanzu ga shi dai daga kiran sunan Alfen, ma'ana shekara ta 2000 da aka fara shiga ƙasar Saudiya da sayayya kamar yadda ya gabata a labarin da ka ba da.
Na'am.
Gashi sunan ya yi albarka kuma har ya bi.
Alhamdulillah, masha Allah, la quwwata illa
Ga mu a cikin misali Alfen ko kuma kamfani na Alfen da cibiyar kasuwanci. Kamar yanzu kuna da cibiyoyi nawa a iya faɗin Kano kawai?
Alhamdulillah, masha Allah, la quwwata, muna da cibiya ta Alfen guda biyar.
A iya ƙwaryar garin Kano.
Ya ƙwaryar garin Kano, banda ƙananan kantina.
Manya dai na a zo a gani.
Na a zo a gani. Muna da ainihin kantinmu, wannan kantin wanda mun da mahaifina ike, wanda na sa wannan ɗan tebur ɗin har yanzu ina nan, za mu je zan nuna maka da tebur ɗin kuma da wana kuma yana wannan business ɗin.
Allahu akbar.
Ko ba mu yi wasa da shi ba.
Ai asali ba.
Sannan muna da kantinmu na kasuwa na head office ɗinmu, wanda yanzu wana ne Balarabe Sale Abdullahi Mai Gwanjo a cikinsa, kuma duk da wannan business ɗin. Sannan kuma muna da modernizing na kasuwa, wanda abin da mutane suke so shi ma ni na soma yin sa a kyan. A cikin kasuwa ne muka buɗe kanti. Muka buɗe kanti. Amma instant kasuwa in ka je abin da zaka ce nawa ne wannan, mu ce 1,000, ka ce 800, mu ce albarka.
A ce ya ciniki.
A yi ciniki. So mu kuma sai muka ce to wayannan kantinan namu guda biyu da suke cikin kasuwa mun bar su da wannan, saboda wannan ba zai canji ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka bari mu ɗauko zamani, in ka zo wannan 1,000 ne, mun siyo shi ₦950, bari mu sa 1,000 domin mu turn over a kantin, shi ma yana nan kantin. Sannan kuma muna da shi a cikin Ado Bayero Mall. Alhamdulillah, in ka shiga a cikin Shoprite, in ka shiga Alfen Shoprite zaka gan mu.
Ƙwarai da gaske.
Kuma su ma zaka je ka gani, duk wanda yake gani zai ga kantin kuma ni na yi.
Ƙwarai da
Ko da suka zo Shoprite suka ce muna buƙata ka ba mu dama mu kawo daga Lagos, ai kaza, ai kaza, ai kaza, mu za mu ma design. Na ce ku ƙyale ni.
Ina da nawa tsarin.
Na da wannan tsarin. Saboda a ciki Shoprite, in dai ba yanzu da mutane suke shigowa ba, tsoro take ba mutane. Daga ni Umar Alfen sai El Samad a ciki.
Allahu akbar.
Shi ma kuma tunani ne. Suna zuwa suka same mu suka ce mana ai za a shigo da 'yan kasuwa. Manaja ina zuwa nan ofis.
Allahu akbar.
Tashin farkon ce ai kayi mistake. Shi sa gidanka ya mutu. Ya ce in ce kai mistake. Na ce ya za ka zo Kano an ce ko da me ka zo mun fika, kuma ka zo ka ce ka zo Kano kuma ka ɗauko kamfanonuwa daga America, daga London, daga Lagos, mu a nan Kano ba za mu iya samar da shi ba.
Ba zai yi ba gaskiya.
Ya ce za ku iya? Na ce of course za mu iya. Ya ce za ku samar da standard? Na ce shi muke looking, standard ɗin shi muke kallo mu samar da shi.
Gaskiya ne.
Ya ce to ga tsarinmu kaza kaza. Na ce mu ma ga tsarinmu kaza kaza. So ashe wannan maganar da na gaya Mr. Davis, na ce masa ya mistake, ya riƙe ta a kwakwalwarsa.
Ma'ana ya kimanta tunani.
Ya kimanta tunanina. Ya za a yi kamar Shoprite, kamar Ado Bayero su zo su yi wani abu na ce ya yi mistake?
Na sunan Kano zai fito ne.
Eh, dan ina so ni kuma ina da kishin gari na.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ya ce to zai dawo. Da ya ce zai dawo, ce to ina da tunani guda biyu da zan baka. Ina tunani ya fi 10, amma zan gaya ma biyu, takwas kuma sai ka biya ni. Yayi dariya, dan Jos ne, yayi dariya. Na ce takwas sai ka biya ni.
Gaskiya ne. Da ni ma dare na ɓata na.
Ya ce to ba ni guda ɗaya. Na ce zan baka ɗaya. Ya ce mu ne 'yan jihar Kano.
Gaskiya ne.
Kasuwa abin da ake buƙata a siya a siyar.
Gaskiya ne.
Ka zo ka yi mall, wanne mall ka shiga a duniya? Daidai na shiga mall da yawa, na shiga a UK, na shiga a Dubai, na shiga a ina ne, Saudiya, ina ne. Dole akwai 'yan gari wanda wani mall ɗin zaka shiga, 'yan garin mai yiwuwa wata na sai da bizar ko dabino ko wani abu, dole ka kawo shi ka ajiye saboda wa'annan mutanen da za shiga mall ɗin 'yan wannan garin ne su zo samu wannan abun.
Kwarai da gaske.
Na ce muna da matasa da suke shiga Ado Bayero Mall, amma ka tafi America ka ɗauko Adidas ka zo ka kafa a wajen, ka ce T-shirt ɗinsu ₦40,000, ka gaya min matashin da in ya tafi Ƙofar Wambai, 'yan gwanjo, zai je iso ta 1,500 wanda zai zo iso wannan Adidas ɗin kuma iri ɗaya ce?
Ba zai yi ba.
Ba zai yiwu ba. Ya ce ɗaya kenan. Na ce kuma ka shigo birnin jihar Kano, wanda birni ne mai tarihi na kasuwanci, amma ka kasa neman ɗan jihar Kano guda ɗaya Wanda zai zo ya shigo ya taimaka maka da tunani.
Ya taimaka maka da
Ya ce na yadda da kai, amma ina son guda takwas.
Ya ga
Da ce ba zan gaya maka ba.
Gaskiya.
Eh, sai dai ka zo ka nemi, ka je ka nemi ainihin mu 'yan jihar Kano ko masarautar jihar Kano, ka ce ai ka zo kana buƙatar kasuwanci a koya ma, kuma su je su koya maka.
To ranka ya daɗe, wannan
Alhamdulillah, wannan shi ma aka shiga Ado Bayero Mall, kuma alhamdulillah mun gode wa Allah a inda muka yi investing a Ado Bayero Mall. In ka cire Shoprite, ka cire Games, insha Allah, insha Allah, idan baka ce El Samad ba za ka ce Alfen. In baka ce Alfen ba za ka ce El Samad. Kuma na Hausawa ne 'yan Kano, kuma waɗanda muka soma tun daga talla.
Allahu akbar. Lallai jiya na kai ziyara da mai girma Sanata Zarewa mun maganar. Musamman na tashi na je Shoprite, na zaga, kuma ina shiga yadda bani kwatance, na shiga har na taya kayayyaki, na dudduba duka.
Su ya kaga tsarin?
Na ga tsarin yanda
Shoprite. Ga ce ma ni ba wuce ne na yi, zaka ce a'a.
Shi kanshi abun ya kayatar da shi saboda yadda ya dinga wato ainihin zizita abun. Na ce to bari in je in gani kafin in na zo in san tambayoyin da zan tsara. To gaskiya al'amarin a ɗabi'ar Hausawa yadda aka san mu, yana da matuƙa a ce akwai cikin 100 ka samu mutum uku masu irin wannan tunani.
Zan so a ce ka je kyam, in kai ka tsohon kantinmu, na kai ka ɗaya kantin namu, sannan kuma na kai ka kantinmu da muka zo muka modernizing ɗinsa, muka ce mun so mun sa kwamfuta, ba cuta ba cutarwa, 1,000 1,000. Amma ya za ka yi ka inganta kasuwancinka? Wannan duk shi ake zuwa da shi.
Hakika.
So sai tambaya ta biyu da kai akan matasa. Gaskiya matasa muna da matsala. Na baka tarihi na yanzu, mutane sai su ce Umar Alfen, amma ya aka yi Umar Alfen ya zama Umar Alfen?
Gaskiya ne.
Kullum ina tambaya musu. Ba zan manta ba, kwanaki can baya dan majalisa na Fage ya zo ya ce za su ba matasa jari, amma sun zo a Arewa TV in ba da shawarwari. Tashin farkon ce kai ina kalubalantar ka. Na ce ku da aka ba jarin ina kalubalantar ku. Wallahi a ofis ina na gaya musu a Arewa. Na duba na kalli wanda na ba da jari, na ce ka ji tsoron Allah, an baka jari 20,000, dan Allah tana nan? Ya ce wallahi ba ta nan. Na ce kasuwanci kamar inda ake tafiya makaranta a koye shi, a koyi karatu har mutum izan professor, haka ake tafiya a koyi kasuwanci.
Kwarai da gaske.
Duk mutumin da ice zai zo ya yi kasuwanci amma an ɗauki kuɗi an baka, kana ba shi kuɗi, riga zai je ya siya ko ya sai babur ko ya sai wani abu. Zo ka nuna wa mutum ya zai kasuwanci
da matakan haƙurin da zai yi.
Kamar yanzu muna da yara aƙalla Alfin muna da mutum 85 yanzu ko mutum 75, mutum 80, 83 da huɗu, haka ne operation? Waɗanda kuma duk yara ne muke ɗauko su muke koya musu, banda wanda Alfen ta yayi. Alfen ta yaye wasu ma yan da sai ga suna da ofis kamar haka. Alhamdulillah, an koya kasuwanci. So amma sai aka waye gari matasanmu za ce alhaji ake jira ba da jari.
Kuma bai hana gobe a dawo.
Kuma kamar yadda ka faɗa, alhamdulillah, duk matasa na jihar Kano inda za ka je ka tattauna da su, kowa za ka je ka tattauna da shi, waye wanda zai ce alhaji ya ba shi jari? Waye shi wanda ike kai? Kun zo tun ƙarfe 1, wallahi tun 9 na bar gidana ga operation, kuma ba zan bar nan ba sai 10 na dare, sai dai in je gida in ci abinci in fito. Na so a ce ka shammace ni, ka zo ka gani ina goge kaya ko ina kan kashiya, ba abin da idame ni. Kama ce ba tawa bace, kama ce ni goge-goge nake a Alfen, ni dai in kai inda zan kai, abin da ya dama.
To ranka ya daɗe, abin da yawa idan muka ce mu bi diddigi wataƙila za mu iya kai gobe ma ba mu
Insha ba komai, gaskiya ne, gaskiya ne.
To yanzu a wani kira kake da shi bayan fatan alkhairi ga wannan kasuwanci na kai ci gaba da ɗorewa, jan hankali da gargaɗi, duk da kayi shi a fakaice a cikin bayananka, yanzu a fuskance a ce ka kira matasa da gwamnatoci da masu hannu da shuni, 'yan kasuwa matasa irinka, wace irin gudunmawa za su iya baiwa matasa domin ganin an ceto tunaninsu daga irin Zurfin ramin da suka faɗa, ya zama sun ci gajiyar kansu.
Ka ɗauko tambaya mai tsauri, kuma ka ɗauko tambaya wacce take da matuƙar muhimmanci, wacce kusan duk ta kore wannan bayanin namu. Tunda ni ai an sallama, ko gwamnati ce ta kawo na kawo wannan matsayin, ta sallama.
Gaskiya.
Abinda gwamnati take buƙata shine in wayar da kan matasa.
Gaskiya ne.
Wannan magana tana da matuƙar muhimmanci, kuma a cikin magana ta na gaya ma yana na ɗaya daga abin da yake damuna na matasa. Matasan mu an ban mu a baya. Babban kuma abin da ya ban mu aka ban mu a baya shine mutuwar zuciya. Kwanaki mun tattauna da matasa wanda nake gaya musu cewa za ku yi mamakin Alfian, ni har yanzu ban tsaya ba har sai na zo na soma yin wannan a Najeriya, insha Allah.
Allah ya cika nufi.
Saboda haka matasan, babban abin da yake cutar da mu mutuwar zuciya da tunanin a baka jari. In 'ya'yan masu arziki ne, alhamdulillahi, mun gani inda wanda ya soma kasuwanci kamar na ce ma shekara 20 yau ana tafiya da ni a babur ina gani. Ai akwai waɗanda muka zauna makarantar da su, 'ya'yan masu kuɗi.
'Ya'yan masu hali.
Masu hali. Amma waɗanda mu iyayenmu suka jajirce a kanmu, suka ce ba mu yadda mu zauna, muka tafi kasuwa do nan mutanen ga su nan a jihar Kano kuma suna jina kuma sun san ni. Maganar da nake faɗa ƙarya ne?
Ko ɗaya.
Sun 'ya'yan nasu sun yi achieving ɗin abin da suke buƙata?
Ko kusa.
Ba su yi ba. Saboda haka mu 'ya'yan talakawa da 'ya'yan masu arziki muna da damammaki. Damammaki shine raina sana'a da ka zauna ka ce Alhaji ina nan sai ya baka jari. Na gaya ma daga yadda na soma, wallahi a lokacin ina da damar da zan ce ma ni ba zan yi wannan kasuwancin ba, sai dai a buɗen kanti. Mahaifina ina da damar.
Allahu akbar.
Alhaji Habu da na je gunsa yana da damar da zai ce ga jari tafi, amma me isa ibani kaya ce tafi ka je ka zaga a ƙofar bai, kuma har gobe ana wannan zagawar.
Don ka san zafin nema.
Na san zafin nema, shi sa ko ofis ɗin nan ba na zama, zan sauka ƙasa zan zaga.
Ko da sabo.
Saboda na saba. Ga su nan operation manager, ga sai manager da Allah ciyaman, tun suna jin haushi na sun daina. Sai ciyaman, sai ciyaman tafi ofis. In ce me zan a ofis?
Gaskiya ne.
Kuma customers da suke shigowa suna gani tsakani da Allah ya ake gudanarwa, ya ake samar da customer abubuwa. So na dire kaga na shigo wani abu. So matasa ina kira gare su, duk wanda yake so ya zama wani, magana ta gaskiya sai ya tashi. Kada ka raina sana'a. Na gaya musu na ce yanzu ko Indomie za ka yi, an yadda za ka sai da Indomie, zo ka gyara, ka goge tebur, ka yi kaza, kai kaza, sannan kai tattali, kai tattali, kada ka yi albazazzaranci.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To ranka ya daɗe, daga ƙarshe ita wannan tasha ta mu ta New Africa da take ɗauke da waɗannan jawabai naka masu matuƙar tsada, take da burin watsa su Hausawa na duniya, ba na Najeriya kaɗai ko Kano kawai ba.
Na'am. Na'am. Su gani. Gaskiya ne.
Muna da Hausawa a Ghana, muna da su a Kamaru, Niger, Chadi, Saudiya, Sudan da sauran ƙasashen duniya, har ma da wanda suke rayuwa a Turai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Tabbas wannan tsari idan suka gan shi da hotunan da muka ɗauka na wannan katafaren guri naka da raguwar idan mun zaga, za su san cewa lalle Allah ya hore musu ci gaba.
Alhamdulillah.
Ɗansu, jikansu, Bahaushe yana da tunani irin wanda suke fatan samu a gurin Turawa.
Gaskiya ne.
To wani irin kira za ka yi ga mutane akan wannan tasha cewa su bibiyi ta domin kallon wannan sako da kake?
Ina da kira ga Hausawanmu. Lokacin da Zarewa mun waya, ya nemi waya ce ga New Africa TV, take na ce masa na karɓa.
Allahu akbar.
Ina kira da matasa, duk wani abu wanda za a ce an zo da shi, to kai maza ka karɓe shi.
Gaskiya ne.
Domin ni mahaifina ya gaya cewa duk abin da i kawo kansa ya ce gani na zo ka amfana da ni, in ka gudu ka ce ba ka so, wata ran sai ka bi shi. Saboda haka duk abin da aka zo in yana da matuƙar amfani, so ina bibiyarsa. Shi yasa kaga nake ci gaba a kasuwanci na. Yanzu in aka zo aka ce wannan backward ne, instant a haska a tafin, ni in ne haka kawai tafawa zan, ni in ne haka kawai haskawa zan, kana kawo min sai na karɓa.
Gaskiya ne.
Yanzu idan aka zo aka ce wannan an daina, wannan an daina, kawai abin da za a yi intanet za a shiga a sai wannan ruwan ai kaza, da ka zo min da shi zan karɓa.
Gaskiya ne.
Ina ɗaya daga abin da Turawa suka yi.
Gaskiya ne.
Shine da nan kuma da bunƙasa tunani. Kallon tibin nan da zuwa yanzu ka zo kana kallo ka karɓe ta, Kana kallon New Africa, an ɗauko Umar Alfen, ɗan Najeriya Kano, an je an ɗauko wani ɗan Ghana wane, an je an ɗauko wanda yake Sudan, an ɗauko wanda ake kaza. In kana da tunani, kana ɗaukar tunani na, ka ɗauki tunanin wannan, ka ɗauki tunanin wannan, kana compare, ka kuma sai ka ga wani tunani za ka yi creating Ka farin jaye a kansa.
Farin jaye ƙwarai.
So idan kai wannan kana kallo, kaga zai taimaka maka. In baka kallo kullum, idan ka yana kallo, ba za ka gane ba. Na ɗauko ma tunani, na ce na je aikin haji, daga sanan na soma tunanin mu 'yan mu muke kaza. In da ban fita ba, ba zan yi ba.
Gaskiya ne.
Haka ne.
Ƙwarai da gaske.
Sannan shi kuma babban kuma ƙalubale shine duniya ta canza yanzu. Duniya tana hannu, tana TV. In ka zauna baka kallon TV, baka kallon new, kamar New Africa, mu Africa muke so mu gina gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
So baka kallon ta, ta za ka yi kai? Ba za ka yi ba. Ina kira ga 'yan kasuwanmu su karɓi wannan al'amari na wannan New Africa kamar inda aka kalli Arewa. Alhamdulillahi, na kalli Arewa. Da Arewa suka soma zuwa suka ce mun zo mu hira da kai, wallahi azim akwai mutanen da suka zo ina fira, 'yan Zaria ne, kuma in suna kallon New Africa yanzu suna jin wannan maganar. Suka ce mun zo mu ziyarce ka, wallahi ba mu ji muna son mutanen Kano ba sai da muka ji firarka Arewa ta yadda ka zama wani.
Allahu akbar.
Akwai mutane, babban mutane, babban mutum wanda ita so daga Jigawa, babban mutum ne, ya ce na zo na ziyarce ka, na ga ji hirarka, Allah ya ma albarka.
Allahu akbar. Amin, amin.
Na hira a BBC London, mutane sun dinga waya, ɗan Kano akwai a Kano da Jime Sale, na fira da shi. Kuma shi ma muna zuwa suka ce zami, na ce Bismillah.
Bismillah.
Saboda kuma hirar ta yi amfani. Izamto a ce babban ƙalubale mu ana barin mu a baya, ana barin mu a baya. Saboda haka wannan abun na matasan, dan Allah ina kira matasa na jihar Kano, mu fito mu ɗauke girman kai, mu ɗauke yadda za mu ce wane ya zama. Kowa da yadda zai Allah ya tsara masa rayuwarsa. Ba wanda zai ce sai ya zama wane, wannan sai ya zama wane, amma ka riƙe kanka.
Gaskiya ne.
Duk yadda kake, ka ce gwamnati, ka ce ka zaɓi wannan, ka ce gwamnati, ka ce kaza, change begin with you. Ka canja daga kanka. Matasa ana so ku taso ma kai ko a majalisar ne. A je ka duba tarihin Mr. Biggs, ga su nan ya suka yi suka zama wani.
Duk taurari a duniya.
Duk taurari a duniya ya suka yi suka zama.
Gaskiya ne.
Ka gani shi ainihinsa menene? Gashi nan zaman ake yi, amma ya ce bari shi ije idin gayo nama ina kawowa. Ka duba tarihinsa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Bill Gates ya iki, hatta da Dangote zama ike. In ka gan shi stress ɗinsa, ka gan shi ya sa kwanaki da ina kallon news, na gan shi shi da Femi Otedola a sabon kamfani, na ga ya sa hular kwano ya tsaya wajen injiniya ana kaza, sai na kuma ɗauka ni ma na zo, to ya zo na office.
Ya bai zauna ba.
Ya zo na office.
Ba zai yi ba.
So duk wanda yake so i kai wani kai ya zauna.
Gaskiya ne.
Ya tashi. Saboda haka muna kira da samarinmu su tashi, su zo su jajirce a wajen naka a majalisar. I tunani to majalisar nan, a to in an zo kowa zauna a majalisar me ake? To ni bari in samar da Indomie da za a dinga ci. Ka gani, ka zo ka gyara. To shikenan, me ake sha? Lemo ne, zo kai lemon. To shikenan, majalisa ta samari, ai kowa in zai dan fita yana buƙatar turare, to bari in dan samar da dan trader na turare. Sai ka riƙe kanka. Shikenan, a ɗinki ne, to bari in je Kwari in so ya diddika 1000 ne, kaza kaza. A to wayoyi ne, a to a majalisar ma, to shikenan, ai kowa ina buƙatar gida kamar wannan. To ni na shiga kasuwa, na je na samo gidaje. Ya aka yi Alaji, waya kafa gidan ya mutu, bari a ɗan canza maka. Duk wannan experience din shi zai taimaka. Shikenan, hula ce, kowa ina sa hula, to shi wannan hular, wannan ya wannan, to shikenan hula, to bari a samu wannan hula. Ya aka yi ɗan hular ka ta tsufa, bari a wannan kana ɗan yi, yau ta zama ɗaya, gobe ta zama biyu, zai taimaka. Agogo ne, kana da 1000, ka zo still a majalisar nake baka ɗan wannan tunanin.
Da gaske.
Majalisar ta samarin ta ai wani yana buƙatar agogo, ba kowa ne bai da shi ba. To shikenan, ana sai da agogo, ka je ka ɗan samu. Kai in ma aka rasa komai da za a yi, ai ruwa ne, je ka siyo pure water na leda ɗaya na ₦50, ka zo ka ce ni zan siyan ₦10 10, ka ci ₦50, ka zo ka ce to ni Nan ruwan da za a sha ni ina siyarwa.
Ƙwarai da gaske.
Zai taimaka a samu ci gaba. Akwai abubuwa da dama. So duk yanda ka zo kai wannan, kai wannan, shikenan. Kuma kana abin, amma ya zamto a ce al'umma ta tsaya sai gwamnati ta bata jari.
Gaskiya dole a samu matsala.
Kun tafi kun je, mutane sun yi digiri, sun yi master, sun yi kaza, sai gwamnati ta samu musu da aiki. Ga operation manager ne, masters biyu ike da shi. Gashi nan Malam Abdullahi, operation manager. Da zuciyarsa ta mutu ya ce shi yana da masters guda biyu, sai gwamnan Kano ya ɗauke shi aiki, ko kuma sai First Bank sun ɗauke sun ba shi manaja sun kai shi, ko zai zo Alfen?
Ba zai yi ba.
Zai taimaka kwakwalwata? Shi ya yi masters, wannan ya yi, ga manaja yana da digiri, duk staffs ɗin wannan yana da wannan. Sannan mun zo mun ɗauko yaran ma da ba su taɓa karatu ba. Nan na gaya maka nan, Malam Abdullahi, muka ɗauko yaro ina goge-goge. Na gaya ma mun yi sallah ko Aminu, wanda na ce wai yau Aminu ya waye, wanda ka ɗauko bai san yadda zai haɗa ruwa da wannan imofin ba, amma yau ya waye har attendance customers iki. Last 2 weeks mun yanta cleaners ɗinmu guda biyu, sun zama staff daidai da mai diploma ko mai digiri. Haka ne, Malam Abdullahi?
Allahu akbar.
Kuma lokacin da muka ɗauko su muka ce ku soma goge mana, muna nuna musu, wallahi ba su iya ba. Amma yanzu sun zama da mai digiri, wallahi albashi ɗaya suke ɗauka kuma shifting suke, saboda sun tsaya. Nan nake ce maka ni abun ya bani mamaki, wai Aminu ne a Facebook har ya waye, Alfen ta wayar da mutum ya shiga wai Facebook. Na ce to ni shine ambition ɗina. Haka na gaya maka, Malam Abdullahi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To haka ne. Amma yanzu kamar shi yana da masters guda biyu, wannan bai yi karatu ba. Kai ka ce ba za ka zo ka taimaka mai Alfen ba, ka ce ba za ka tafi kasuwa ba sai gwamnati ta ɗauki aiki ta baka. Ya za gwamnati ta iya?
Gaskiya, gaskiya. Gaskiya ba gwamnati za ta iya.
So ɗauke girman kai a matasa da sauransu yana daɗa taimakawa. Saboda haka ina da kira da al'umma, do Allah a ɗauke girman kai, a tashi, an mana nisa.
To masha Allah, ranka.
Eh, an mana nisa, ban tsaya ba dan Allah, an mana nisa. Matasan jihar Kano da matasan Arewa da Hausa Fulani, mu tashi, mu tashi, mu zo yanda ake yi, ya zamto a ce Allah ya ba mu zaman lafiya a garinmu, ya bunƙasa arzikinmu yanzu. So ya zamto a ce duk wannan abun da Alfen take, ni ka zo ka ce ma dabino da aka ce kaza, muna da tunanin ni bari in package. Abin da ake nufi da tunani, ni abin da na ɗauki tunani guda ɗaya ne, ka samar da abin da babu.
Gaskiya ne.
Ni fa dan yanzu ka zo ka ce min za ka yi wannan talabijin ɗin, amma zuwa kai ka siyo wannan, ka siyo wannan, ka siyo wannan, ka siyo wannan, ai an yi su.
An yi su dama.
An yi su. Ni ba tunani ba ne ba. Yanda Bature ya tunanin samar da jirgin sama, i gangara, iya zai yi wannan tunanin.
Ya samar da ita
So wannan tunanin za ka yi.
Daga babu ka samar da
Daga babu ka samar da akwai, kamar inda yanzu muka zo muka kirkiri Alfen daga babu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
So ka kirkiri wannan abun.
To ranka ya daɗe.
Alhamdulillah.
Abun yana da yawa matuƙa.
Masha Allah, la quwwata illa billah.
Dakata al'umma insha Allah Za mu dakatar da kai ba don mun ƙoshi ba, kuma don ba don bayanan gurin ka sun ƙare ba, sai don kasantuwar yanayin aiki kuma mun same ka a fagen daga.
To alhamdulillah.
Na ganin za mu dasa aya kuma sai wani lokaci.
To alhamdulillah, masha Allah, la quwwata. Ina godiya da ku inda kuka zo kuka ziyarce mu, kuka ziyarci Najeriya, jihar Kano.